Amurka da ƙasar Iran a kodayaushe yana ɗaukan sabon salo tare da ɗaukan fuskoki daban-daban, musamman yadda yaƙin yake nema ya samar da wata babbar barazana ga wato tsarin diflomasiyyar duniya da kuma wato tattalin arzikin duniya. To a irin fashin baƙin da muke yi, akwai wani sabon labari da ya fito, kuma a yau za mu duba zuwa wannan sabon labarin da ya shafi barazanar da shugaban Amurka Donald Trump ya yi wa ƙasar Iran dangane da buɗe mashigar ruwa ta Hormuz. Haka kuma za mu duba akan hare-haren Iran da take ko kuma ta kai kan ƙasar Isra'ila da kuma illar wannan rikici ga yankin Gabas ta Tsakiya da kuma duniya baki ɗaya, musamman ta fuskar siyasar ƙasa da ƙasa da tattalin arziki. Don haka ne da farko za mu fara duba wannan sabon labari da ya fito, inda shugaban Amurka Donald Trump ya baiwa ƙasar Iran wa'adin sa'o'i 48, wato kwana 2 kenan, ta buɗe mashigar ruwa ta Hormuz domin jiragen ruwa na dakon man fetur su ci gaba da wucewa. Idan ba haka ba kuma, Trump ya yi iƙirarin cewar wato Iran za ta fuskanci munanan hare-hare wanda a baya bata wato haɗu da su ba. Saboda haka, kamar yadda masu bibiyar al'amuran yau da kullum kuka riga kuka sani, magana akan wannan mashigar ruwa ta Hormuz ta daɗe. Tun fara wannan yaƙi, wato shige da fice na hada-hadar man fetur da iskar gas ya ragu a wannan mashiga mai matuƙar muhimmanci, wadda wato take da muhimmanci wajen shige da ficen kusan kaso 20% na wato man fetur da iskar gas. To sai mu duba mu ga wato menene ainihin abin da wannan magana ta Trump take nufi a siyasance, a tsarin siyasar duniya, da kuma yadda wato take da illa ga tsarin alaƙar ko kuma dangantakar ƙasa da ƙasa. To a siyasance, wannan sabon labari yana nufin rikicin da ke tsakanin Amurka da Iran ya shiga wani sabon mataki na matsin lamba kai tsaye. Lokacin da shugaban Amurka Donald Trump a yau ya ba wa ƙasar Iran wato sa'o'i 48 kan wannan lamari mai muhimmanci akan mashigar ruwa ta Hormuz, wannan yana nuna cewar an kauce daga tsarin diflomasiya, kuma ya nuna cewa wannan magana ce ta matsin lamba da nufin tilasta biyayya, wadda wasu masanan suke ganin ta saba da harshe da salo na diplomasiya. A ilimin dangantakar ƙasa da ƙasa na international relations, wannan yana faɗuwa ƙarƙashin abin da masana ke kira cewa coercive diplomacy, wato diplomasiyar tilastawa, inda ƙasa mai ƙarfi ke amfani da barazanar ƙarfin soja domin ta sa wata ƙasa ta sauya halayenta ko ta yi biyayya akan wata buƙata ta wannan babbar ƙasar. Don haka idan muka nutsa cikin kogin ilimi, za mu ga masanin siyasa Thomas Schelling, wanda ya fice wajen nazarin wato siyasar tsarin wato turjiya da kuma tilastawa, wato deterrence da coercion, a lokacin yaƙin cacar baki na Cold War tsakanin Amurka da Tarayyar Soviet, ya bayyana cewa irin wannan yanayi barazana tana aiki ne idan ɓangaren da ake tsoratarwa ya yarda cewa wanda ke yi masa barazanar yana da niyyar aiwatar da ita. Amma a nan matsalar ita ce Iran ta daɗe tana fama da irin wannan matsin lamba tun bayan juyin juya halin musulunci da aka yi a Iran ɗin cikin shekara ta 1979. Don haka Iran ba ƙasa ce mai saurin jin tsoro ta janye ta bi abin da ake so cikin sauƙi ba, ba ta fiya risinawa ko durƙusawa abokin gaba ba. Saboda haka wannan ne yasa maimakon ta ja baya, sai ta fito ta ce ita ma za ta kai farmaki kan cibiyoyin makamashi da muhimman ababen more rayuwa na Amurka da abokanta a yankin wato Gabas ta Tsakiya. Wato martanin da ƙasar Iran kenan ta yi dangane da wannan furuci da Trump ya yi, maimakon ta risina ma, sai ita ma ta yi kakkausan martani wanda take nuna ita ma za ta iya mai da martani wanda Amurka za ta ɗanɗana kuɗarta. Kuma idan muka duba ta fuskar tarihi, wannan yanayi ya yi kama da lokutan da manyan ƙasashe suka yi amfani da ƙarfin soja wajen saka ƙasashe marasa ƙarfi su bi umarninsu. Misali, rikicin wato mashigar ruwa ta Suez Canal na shekara ta 1956, ƙasar Birtaniya, Ingila kenan, Faransa da Isra'ila sun yi ƙoƙarin murƙushe ƙasar Masar.
Egypt kenan, bayan shugaban ƙasar Masar ɗin Gamal Abdel Nasser ya ƙwace ikon mashigar ruwa ta Hormuz a ƙoƙarinsa wato na wato yin barazana ga ƙasashen yamma da Amurka, da bisa yadda suke ba wa ƙasar Isra'ila goyon baya take ci gaba da yaƙar Larabawa. Haka kuma a shekarun baya muka ƙara duba tarihi, za mu ga Amurka ta sha amfani da ƙarfi ko barazana da wato da amfani da ƙarfi a kamar ƙasashe irin su Iraki, Libya da Afghanistan. Saboda haka wannan sabon rikici yana nuna ci gaban tsohuwar matsalar da duniya take kai, wadda ƙasashe irin su Amurka suka haifar da hakan. Kuma manyan ƙasashe suna son tsara doka bisa ƙarfinsu, ba lallai bisa adalci ko tsarin dokoki na alaƙar ƙasa da ƙasa na duniya ba. To idan muka bar wannan babi, sai mu ga kuma me yasa mashigar ruwa ta Hormuz har kullum ake ta jaddada muhimmancinta, har ta zama wato tana ɗaya daga cikin manya-manyan cibiyoyin wannan rikici. To har kullum dai ba za mu daina jaddada muhimmancin mashigar ruwa ta Hormuz ba, domin wannan mashigar ruwa ta Hormuz tana da muhimmanci ƙwarai da gaske, saboda ita ce babbar mashiga ta jigilar man fetur da iskar gas daga yankin ƙasashen Gulf na Larabawa da kuma ƙasar Iran, inda ake dakon man fetur daga wannan ƙasashe masu arzikin man fetur zuwa kasuwannin duniya domin a sai da shi. Kusanci da wannan mashiga, kusanci da ita yana nufin kusanci da zuciyar tattalin arzikin duniya. Kusan kashi 1 ko kuma mu ce kashi 1 cikin 5 ko kuma kashi 20 cikin 100 na man fetur da ake amfani da shi ta duniya yana ratsa ta wannan mashiga kamar yadda muka faɗa. Don haka wannan ya sa duk wani rikici da ya shafi wannan mashiga wato yana shafar duniya baki ɗaya, musamman ƙasashen Turawa, ƙasashen Asia da wasu ƙasashen Afirka da suka dogara da man fetur da iskar gas na yankin ƙasashen Gulf. Saboda haka wannan wato shine muhimmanci na wannan mashigar ruwa ta Hormuz da yadda ta zama wato ɗaya daga cikin cibiyoyin wannan rikici. Haka kuma ilimin geopolitics, wato ilimin alaƙar taswirar ƙasa da ƙasa, masana kamar su Halford Mackinder da Nicholas Spykman sun nuna muhimmancin guraren da suke zama choke points, wato wuraren da suke da ƙarancin hanya amma suke da tasirin da ya wuce iyakarsu. Don haka irin wannan mahanga, mashigar ruwa ta Hormuz kenan tana daga irin waɗannan wurare. A tarihi kuma duniya ta sha ganin yadda irin waɗannan wurare ke zama ginshiƙin rikici, kamar mashigar ruwa ta Bosphorus, mashigar ruwa ta Suez Canal da kuma mashigar ruwa ta Panama Canal. Wannan ya nuna cewa ko a zamanin fasaha, har yanzu yanayin ƙasa da wurare masu muhimmanci suna da tasiri sosai a tsarin siyasar duniya da tattalin arziki. Haka idan muka waiwayi tarihi, za mu ga cewa rikicin makamashi ya sha haddasa girgizar tattalin arzikin duniya. Wato wannan rikici da wato ake yi tsakanin ƙasar Amurka da ƙasar Iran, da yadda mashigar ruwa ta Hormuz ta wato zirga-zirga ta takaita da wannan, wanda ya janyo ƙarancin wato samar da makamashi na wato man fetur da iskar gas, to yana iya tuna mana wato tarihi cewa kamar shi ne yake maimaita kansa. Ko da yake an samu wani abu a cikin shekara ta 1973 wanda ake kira da oil crisis ko oil embargo, lokacin da ƙasashen Larabawa bisa jagorancin ƙasar Saudi Arabia suka saka takunkumin man fetur, wato suka daina sayar da man fetur ga ƙasar Amurka da ƙasashen Turawan Yamma, bisa hujjar cewar ƙasar Amurka da ƙasashen Turawan Yamma suna taimaka Isra'ila tana yaƙar Larabawa. So da haka wannan ya haifar da ƙarancin man fetur a ƙasar Amurka da ƙasashen Turai da wasu sassa na duniya, wanda kuma hakan ya haifar da matsanancin tattalin arziki a wannan lokaci, har sai da aka lallaɓa ƙasashen Larabawa suka janye wannan takunkumi da suka sa na daina sayar da man fetur ga ƙasashen Turawa. Haka ma kuma bayan juyin juya halin musulunci na ƙasar Iran na shekara ta 1979, tangarɗar mai ta sake girgiza duniya. Saboda haka idan Iran ta yi amfani da mashigar ruwa ta Hormuz a matsayin makami, to ba wai tana kare kanta kaɗai ba ne, tana kuma amfani da abin da ake kira da asymmetric leverage, wato ƙarfin da ba sai ya yi daidai da ƙarfin soja ba, amma yake iya raunana maƙiyi ta wata hanya daban. Saboda haka ƙasar Iran tana amfani da toshe mashigar ruwa ta Hormuz wajen ci gaba da karya tattalin arzikin ƙasashe, musamman ƙasashen da suke taimakawa Amurka da Isra'ila Wajen yaƙar Iran ɗin. Kuma hakan ta tabbata, domin yanzu Amurka da ƙasashen Turai da wasu ƙasashe suna ji a jikinsu matuƙa. Kai, ƙasashen da ma ba ruwansu da wannan yaƙi, sun tsame hannunsu ba sa ciki, suna ji a jikinsu matuƙa sakamakon hauhawar farashi na man fetur ɗin da kayan masarufi na yau da gobe. So da haka wannan mashiga tana da matuƙar muhimmanci, kuma dole Amurka ta rikice sakamakon takaituwar shige da fice na dakon man fetur a wannan mashiga. To sai kuma mu ƙara nutsa mu yi tambaya mu ga ta yaya za a fassara barazanar shugaba Trump a mahangar dokokin ƙasa da ƙasa. To a tsarin dokokin ƙasa da ƙasa, musamman kamar yadda manshurin wato Majalisar Ɗinkin Duniya ya tanada, wato kundin tsari ko kuma kundin wato dokokin Majalisar Ɗinkin Duniya ya tanada tun cikin shekara ta 1945 lokacin da aka kafa Majalisar Ɗinkin Duniyar, wato a tsarin yana cewa bai dace wata ƙasa ta kai hari ga wata ba sai idan tana kare kanta daga hari kai tsaye ko kuma idan Majalisar Tsaro ta ba da izini. Don haka idan shugaban Amurka yi barazanar lalata cibiyoyin makamashi na Iran ba tare da sabuwar hujja ta kariyar kai tsaye ko sabon izinin Majalisar Tsaro ta Majalisar Ɗinkin Duniya ba, to akwai ƙarfin hujjar cewa idan shugaban Amurka ya yi amfani da wannan abin da ya faɗa na wato wannan barazana, to ya saba wa tsarin dokokin ƙasa da ƙasa da tanadin Majalisar Ɗinkin Duniya. To amma kuma dama Amurkan ai ba yau ta saba karya wannan dokoki ba, domin wannan yaƙi ma fara shi karya dokokin Majalisar Ɗinkin Duniya ne. So da haka karya wannan doka ta wato kamar yadda wasu masanan suke faɗa, kamar shan shayi ne a gurin shugabannin Amurka. Su karya wannan doka ba wata matsala ba ne, su kai hari duk inda suke so, su yi abin da suke so, domin suna ganin kamar su ne da duniyar. Majalisar Ɗinkin Duniya ma 'yar amshin shatansu ce. Haka kuma idan muka duba ilimin wato ilimin dokar ƙasa da ƙasa, masani a wannan fannin mai suna Hedley Bull ya yi bayani cewa tsarin duniya yana rayuwa ne tsakanin iko da doka. Wato akwai lokacin da ƙasashe masu ƙarfi kan karya doka saboda ƙarfin da suke da shi, amma hakan baya mai da abin ya zama daidai a doka. Saboda haka irin mahangar su Hedley Bull suna tabbatar da cewar har kullum ko da Amurka ta karya doka, wannan dai sunansa karya doka. Saboda haka ba za a taɓa halasta wannan abun ba, a bayyane yake. Saboda haka wannan ne yasa ake yawan sukar manyan ƙasashe, musamman Amurka, da cewa tana amfani da dokokin duniya ne idan sun yi mata, sun yi daidai da muradanta, amma idan ba su yi daidai da muradanta ba sai ta yi watsi da su ta kuma take su domin ta kare muradanta. Shi yasa ma misali kafin wannan yaƙi ma da ƙasar Iran, za mu ga Amurka ta yaƙi ƙasar Iraki cikin shekara ta 2003, kuma ta karya doka ne, wato inda ta keta alfarmar ƙasar Iraki ta kuma lalata ƙasar. Saboda haka idan za a yi nazari mai adalci, dole ne a ce barazanar shugaba Trump tana ƙara nuna abin da masana masu wato ilimin alaƙar ƙasa da ƙasa suka kira da critical international relations, wato tsarin duniya ba daidai yake ga kowa ba. Wasu ƙasashe suna da ikon kai hari su ce suna kare tsaro ne, kamar yadda Amurka take kiran kanta da 'yan sandar duniya mai kare tsaron duniya, amma kuma an san duk ƙarya ne, wato tana kare muradanta ne. Amma idan ƙasa mai rauni ta mayar da martani, sai a kira ta mai tada fitina. Haka tsarin wannan duniya a wani lokaci yake tafiya, musamman a irin wannan fahimta ta critical international relations, wato lokacin da tsarin alakar ƙasa da ƙasa ya tsanani kuma yake neman taɓarɓarewa. So da haka wannan rashin daidaito ne yasa ƙasashe irin su Iran, Rasha da China ke ta jaddada cewa akwai buƙatar sabon tsarin duniya wanda ba zai kasance ƙarƙashin ƙarfi na ƙasa ɗaya kacal ba, kamar yadda Amurka take so ta nuna yanzu a duniya. To sannan idan mun nutsa a fashin bakin, sai mu ga me yasa Iran bata nuna alamun ja da baya ko karaya ba duk da ƙarfin da Amurka da Isra'ila suke da shi, wanda duniya ta tabbatar cewar sun fi ta ƙarfi. To dalili na farko shine tarihin siyasa da tunanin juriya da ya yi ƙarfi a ƙasar Iran tun bayan juyin juhali na wato musulunci na shekara ta 1979. To kafin wannan kuma dama Iraniyawa, Farisawa kenan a zamanin da, an san su da ƙarfin hali da juriya da turjiya, kuma ba sa ja da baya duk tsanani. Saboda haka tsarin mulki irin na Iran kuma da aka gina shi tun bayan kafa jamhuriyar musulunci cikin shekara ta 1979.
Ya ginu ne akan adawa da kutse daga waje, musamman daga Amurka da Isra'ila. Saboda haka duk wani hari daga waje na iya ƙarfafa ƙasa ta haɗu cikin maimakon ta ruguje. Saboda haka ƙasar Iran, wannan hare-hare da ake kai mata ƙara ƙarfafa ta yake da kuma ƙara haɗin kan 'yan ƙasarta da ƙarin kishinsu da suke samu. Saboda haka wannan yayi kama da abin da ya faru a wasu ƙasashe da suka shiga yaƙi da manyan ƙasashe, inda hare-haren wata ƙasa daga waje yake sa jama'a su fi manne wa gwamnatin su, su kuma goyi bayan ƙasar su, saboda suna ganin kamar wata ƙasa ta zo za ta keta alfarmarsu. Saboda haka kafin wannan yaƙi akwai Iraniyawa da suke adawa da gwamnatin Iran kuma suke wato zanga-zanga, amma yanzu rahoto ya nuna cewar sakamakon wannan hari da Amurka take kaiwa da Isra'ila, wato wasu Iraniyawa yanzu sun fara canza tunani, suna ganin cewar yanzu ana neman a keta alfarmar ƙasarsu ne. Don haka duk yadda suke adawa da gwamnatin ƙasarsu, to yanzu dai lamarin ya wuce wannan, lamari ne da kuma kowa zai zo ya kishin ƙasarsa. Haka kuma idan muka dubi dalili na biyu da yasa ƙasar Iran ta ƙi wato a nuna risina ko durƙushewa ko ladabi ga ƙasar Amurka, take ci gaba da jan wuya tare da ƙin nuna tsoro, shine cewa ita Iran bata dogara ga ƙarfin soja na gargajiya kaɗai ba. Ta daɗe tana zuba jari a makamai masu linzami, jirage marasa matuƙa da kuma ƙawance da wasu ƙungiyoyi a yankin Gabas ta Tsakiya kamar Hezbollah da take a Lebanon da Houthi a ƙasar Yemen da kuma wasu mayaƙa a ƙasar Iraki. Saboda haka masanin siyasar duniya Kenneth Waltz ya yi nuni da cewa a tsarin duniya mai cike da rashin tabbas irin wannan, ƙasashe suna ƙoƙarin gina dabarun kariya da hana mamaya ta hanyar da za ta sa maƙiyi ya ji tsadar farmaki. Kuma wannan ne Iran ta yi tsawon shekaru kuma take cin gajiyarsa har yanzu, ake ganin ta yi ƙarfi kuma ta yi juriya har zuwa yanzu. Na uku kuma shine tarihin ƙasar Iran na jurewa dogon yaƙi. Idan aka duba tarihi za ga a yaƙin ƙasar Iran da ta yi da ƙasar Iraki na tsawon kusan shekara 8, daga shekara ta 1980 zuwa shekara ta 1988, za a ga cewar Iran ta sha wahala sosai amma ba ta rushe ba. Domin a wannan lokaci ƙasar Amurka ta tallafa ƙasar Iraki da makamai masu ƙarfi wanda suka fi na ƙasar Iran, amma duk da haka ƙasar Iran ta jure wannan yaƙi, kuma wato ta jure har aka gama yaƙin bata rushe ba, kuma ta kawo har zuwa yanzu. Don haka ne masana da dama suna ganin wannan yaƙi ya gina zukatan shugabannin Iran da al'ummarta akan tunanin cewa za a iya jure matsin lamba mai tsawo. Don haka maimakon ta ɗauki barazanar shugaba Trump a matsayin ƙarshen wasa, tana iya kallon wannan barazana a matsayin wani sabon zagaye na doguwar gwagwarmaya da ta saba da ita tun shekaru da dama. So da haka yaƙi da ƙasar Iran abu ne wanda yake da ƙarancin riba, gaskiyar magana. Sai kuma mu duba mu ga hare-haren Iran kan Dimona da Arad, wato wasu wato cibiyoyi ne na makamashi da kuma wato abin da ya shafi nukiliya na ƙasar Isra'ila, inda ƙasar Iran ɗin ta kai hari kansu. Sai mu duba mu ga wato wannan ne yake nuna game da ƙarfin Iran. To hare-haren da Iran ta kai akan Dimona da Arad a cikin ƙasar Iran sun a ƙasar cikin ƙasar Isra'ila sun nuna cewa duk da manyan hare-haren da aka kai mata, har yanzu tana da ikon kai farmaki mai tasiri. Domin Dimona a cikin ƙasar Isra'ila wuri ne mai matuƙar muhimmanci saboda ana danganta shi da cibiyar nukiliyar ƙasar Isra'ila. Ko da yake Isra'ila bata taɓa fitowa fili ta amince da mallakar makamin nukiliya ba. Saboda haka kai hari ko da kusa da irin wannan wuri yana da ma'ana ta siyasa da ta tunani. Yana nuna cewa ƙasar Iran za ta iya kai farmaki a guraren da ke da alamar tsaro da ƙarfin Isra'ila, kuma ta iya keta ta kai harin. A ilimin yaƙi kuma, wato na wato war and security, Carl von Clausewitz wani masani ne inda ya bayyana cewa yaƙi ba kawai arangama ba ce ta makami, har ila yau gwagwarmaya ce ta murƙushe nufin abokin gaba. Wato idan ƙasa ta nuna maka cewar har yanzu za ta iya kai hari a cikin muhimman wurarenka duk da yawan hare-haren da kake kai mata, wannan na iya rage maka ƙwarin gwiwa ko ya sa ka sake tunani ko yaƙin zai kai ga abin da kake so. Shi yasa waɗannan hare-haren na Iran.
Kan wato waɗannan cibiyoyi na ƙasar Isra'ila suka zama masu muhimmanci fiye da yawan lalacewar da suka haddasa. So da haka wannan yana nuna cewar ƙasar Iran ta shirya, tana da makaman da za ta yi ɓarnar da ko da za a kai ta ƙas, to za ta yi ɓarna mai ƙarfi da yawa. Haka kuma hare-haren da Iran ɗin ta kai suna nuna ƙarfin abin da masana ke kira da resilience, wato juriyar tsari da ikon ci gaba da aiki bayan manyan raunuka. Wato duk da yadda aka raunata Iran, amma tana ci gaba da juriyar yaƙi. A tarihin yaƙe-yaƙe, ƙasashe da dama sun sha cin karo da wannan matsala. Misali, a ƙasar Vietnam, Amurka ta yi zaton ƙarfin makami zai rushe nufin abokin gaba, amma hakan bai faru ba. Haka Amurka ta afka a ƙasar Vietnam, ta yi iyayenta, ta kasa cimma muradanta a Vietnam. Dole haka ta fita ba tare da ta yi nasara ba. Wannan kuma yaƙin ya zama nasara ga ƙasar Vietnam ɗin kenan. Haka ma a Afghanistan, tsawon shekaru Amurka suka shiga cikin ƙasar Afghanistan da niyyar murƙushe mayaƙa, musamman na Taliban a cikin wato ƙasar Afghanistan, amma suka yi, suka yi, suka yi, suka gama je buƙatar su bata biya ba. Da ƙarshe suka fita daga cikin ƙasar Afghanistan da jin kunya ba tare da nasara ba. Kuma mayaƙan Taliban da ƙarshe suka ƙarfe iko da ƙasar. Yanzu haka su suke da iko da ƙasar Afghanistan. So da haka abin da Iran ke nuna yanzu shine irin wannan juriyar da akan sa manyan ƙasashe su gane cewar nasarar soja ba koyaushe take zama nasarar siyasa ba. Sannan kuma sai mu duba mu ga wani buri Amurka da Isra'ila suke nema a wannan yaƙi. To masana da dama, har mu a fashin bakinmu na baya duk mun yi bayani, amma za mu ƙara jaddadawa. A zahiri, Amurka da Isra'ila suna cewa babban burinsu shine hana Iran samun damar ƙara ƙarfi a shirinta na makaman nukiliya da kuma takaita makamai masu linzami da jirage marasa matuki. Wannan hujja ce da suke ta maimaitawa tun shekaru da dama. Isra'ila ta daɗe tana kallon Iran a matsayin babbar barazana saboda goyon bayan da Iran ke baiwa ƙungiyoyi da ke adawa da Isra'ila da kuma matsayin Iran na ƙin amincewa da tsarin tsaron yankin Gabas ta Tsakiya da Amurka ke jagoranta. So da haka kuma ƙasar Isra'ila tana kallon wanzuwar ƙasar Iran a matsayin babbar barazana ga wanzuwarta ita kuma a yankin Gabas ta Tsakiya. Amma idan aka yi nazari mai zurfi, ana ganin akwai wata manufa a ɓoye da Amurka da Isra'ila suka nufata. Raunana tsarin mulkin Iran ko ma canza shi gaba ɗaya yana cikin wato burin Amurka da Isra'ila. Kuma wannan ba sabon abu ba ne a tarihi, domin cikin shekara ta 1953 Amurka da ƙasar Ingila sun taimaka wajen kifar da gwamnatin Firaministan Iran mai kishin ƙasa wanda ya ɗauko tsarin ciyar da ƙasar Iran gaba, wato Muhammad Musaddiq, a Iran bayan rikicin man fetur. Saboda haka wannan ya bar dogon tabo a tarihin dangantakar Iran da yamma. Kuma wannan lokaci ƙasar Amurka da Ingila suka canza gwamnatin Iran, suka kawo tsarin sarauta ko suka maido da tsarin sarauta bisa jagorancin Shah Reza, wato sabon sarkin Iran. Saboda haka duk lokacin da Amurka ta fara magana kan tsaro da gyaran hali a Iran, shugabannin Iran suna tunawa da irin waɗannan misalai na baya da Amurka ta yi musu kutse a cikin ƙasarsu. Haka kuma masanin siyasa John Mearsheimer, idan muka duba a fannin ilimi na wato yana da wata fahimta da suka kira da offensive realism, wato inda ya yi jayayya cewa manyan ƙasashe sau da yawa ba sa takaita kansu ga kariyar kai kaɗai, suna ƙoƙarin ƙara ƙarfinsu da tasirinsu da hana wata ƙasa ta zama babbar barazana ga muradansu. Idan aka kalli rikicin nan ta wannan mahanga, za a ga cewar Amurka da Isra'ila ba wai suna son rage hatsarin nukiliyar ƙasar Iran ne kawai ba, suna son tabbatar da cewa Iran bata zama wata babbar ƙofar ƙalubalantar tasirinsu da cimma muradansu a yankin Gabas ta Tsakiya ba. Sannan kuma sai mu duba mu ga shin akwai alamun cewa Amurka ta yi kuskuren hasashe game da Iran, wato yadda ta tsammaci al'amarin Iran, shin ya tabbata a irin hasashen da Amurkan ta yi? To akwai alamun haka, amma ba duka ba. Da alama wasu wato shugabanni a Amurka sun yi tsammanin cewa bayan kashe manyan jagorori da kai da manya-manyan hare-hare a cikin Iran, wato ƙasar Iran ɗin za ta yi rauni sosai kuma ta gaggauta neman sulhu. Amma abin da ke faruwa yana nuna cewa Iran har yanzu tana iya kai hare-hare masu tsawo Tana kuma amfani da mashigar ruwa ta Hormuz a matsayin makamin matsin lamba. Wannan ya nuna matsalar da ake yawan samu a tarihin yaƙe-yaƙe: manyan ƙasashe sukan yi kuskuren raina juriyar abokin gaba, musamman ƙasar Amurka da ake ta jaddada cewar ba ta wato ilimantuwa da kuma tuntuntuni da tarihi, ba ta duba baya. In za ta ɗau mataki takan ɗauka ne. Amma ƙasashe tun bayan yaƙin duniya na biyu, babu ƙasar da ta kashe kuɗi ta sha wahala cikin zuwa cikin shiga yaƙe-yaƙe marasa amfani, marasa dalili irin Amurka. Don haka masanin dangantakar ƙasa da ƙasa Robert Jarvis ya yi suna wajen bayanin matsalar abin da ake kira da misperception, wato yadda shugabanni ke yawan ganin abin da suke so su gani maimakon abin da yake a zahiri, kamar yadda Amurkan take kallon abu kamar gaske amma a zahiri ba haka yake ba, kamar yadda ta rena ƙarfin Iran, kuma yanzu wankin hula yana neman kai ta dare. Saboda haka a lokacin da ƙasa ta ci nasara cikin sauri a wani wuri, tana iya ɗaukar cewa za ta maimaita irin waɗannan nasara a wani sabon rikicin, alhali sabon maƙiyi da sabon yanayi ba sa kama da irin abin da ya faru a baya. Don haka tarihin Amurka a Vietnam, Iraki da Afghanistan ya sha nuna irin wannan matsala, amma Amurka ta kasa ɗaukan darasi. Haka kuma idan muka duba abin da ke faruwa yanzu, akwai alamar cewa wasu masu tsara manufofin a Amurka sun yi zaton cewa Iran ba za ta iya jure dogon yaƙin nan ba. Amma kamar yadda masanan da dama suka nuna, ƙasar ta daɗe tana shirya kanta don irin wannan rana. Ta bazu da cibiyoyinta, ta gina hanyoyin martani marasa tsada sosai amma masu tasiri, kuma ta saba da rayuwa ƙarƙashin takunkumi. Saboda haka kuskuren hasashen da Amurka ta yi zai iya sa rikicin ya ƙara tsawo kuma ya fi tsada fiye da yadda aka zata tun ba farko, domin Amurka ta yi ƙarerayi, shugaba Trump ya cika baki na yadda yake ganin za su yi nasara su durƙusar da Iran, amma yanzu ba labari, Iran ɗin tana ta girgijewa, tana ci gaba da kare kanta. So da haka wannan kifaɗi na shugaba Trump zai iya sawa yaƙin ma ya ci gaba da daɗewa, domin Trump ba zai yarda ya ji kunya ba. Har yanzu ya kasa kai ƙasar Iran ƙasa, amma kuma yana ci gaba da kifaɗin nuna cewar Amurka fa ita ce da nasara, maimakon ya fuskanci gaskiya, abin da ake kira da reality, ya yadda ya kuma waske ta wata fuskar domin duk a samu daidaito a wuce gurin. Amma ya ƙi yadda, ya yi kifaɗi, ya riƙe wannan ra'ayi nasa, wanda kuma yana ta cutar da tattalin arziki da mutuncin Amurka. Sannan kuma sai mu duba mu ga yaya wannan rikici zai shafi tattalin arzikin duniya, ko kuma yake ci gaba da shafar tattalin arzikin duniya, musamman ƙasashe da dama. Misali kamar ma mu ɗauki ƙasarmu, har da ƙasarmu ta Najeriya, ƙasa mai tasowa. To babban tasirin da duniya ke gani nan take shine ta tashin farashin man fetur da hauhawar farashin kayayyaki na masarufi. Idan mashigar ruwa ta Hormuz ta ci gaba da zama cikin rikici, hakan zai rage sauƙin jigilar ɗanyen mai da iskar gas zuwa kasuwannin duniya, lamarin da zai sa farashin makamashin man fetur da na iskar gas ya tashi. Kuma idan farashin su ya tashi, farashin sufuri, wutar lantarki, abinci da sauran kayayyaki ma zai tashi. Saboda haka wannan shine abin da yake fuskantar duniya, ko mu ce ƙasashen duniya. Ga ƙasashe kuma idan muka duba masu tasowa kamar ƙasar mu ta Najeriya, akwai wani abin takaici a nan. Ko da ƙasa mai arzikin mai ce, idan tana dogaro da shigo da tataccen man fetur ko kuma tana fama da matsalolin tsari a harkar makamashin man fetur da iskar gas, so hauhawar farashin duniya na iya jefa jama'a cikin matsala. Don haka ne Najeriya tana cikin ƙasashe wanda suke da arzikin man fetur, amma kuma abin takaici, har tsawon shekaru shugabannin Najeriya ba su da tsayayyar matatan man fetur cikakkiya wadda za ta tace man fetur ba tare da an ɗauka an kai shi ƙasar waje an taso toshi an dawo da shi ba. Mashigar ruwa, wato matatan man fetur ɗaya ce ta Dangote ake da ita, ita kuma ta ɗan kasuwa ce, kuma ba za ta iya biyan buƙatar Najeriya gaba ɗaya ba. So da haka masana tattalin arziki kan kira wannan imported inflation, wato hauhawar farashi daga waje. Saboda haka abin da ya faru a mashigar ruwa ta Hormuz na iya bayyana kasuwannin, wato kasuwanni ma na ƙasashe masu tasowa na Najeriya, kasuwanni na biranen Najeriya, misali kamar Kano, Lagos ko Accra a Ghana, ta hanyar ƙarin farashin man fetur da kayan masarufi na amfanin al'umma. Don haka masanin tattalin arziki da siyasa Susan Strange.
Ta yi bayani cewa iko a duniya ba ya taƙaita ga sojoji kawai ba, har ma ya haɗa da ikon tara kasuwanni, makamashi na man fetur da iskar gas da kuma hada-hadar kuɗi. Wannan rikici ya sake nuna cewa duk wata magana ta duniya mai zamani da fasaha, har yanzu tattalin arzikin duniya yana da rauni idan aka katse wasu muhimman hanyoyin makamashi, kamar yadda ake gani da wato lamarin nan na mashigar ruwa ta Hormuz. Don haka ƙasashe masu tasowa za su fi jin zafi saboda su ne suka fi rauni idan farashin abinci da sufuri ya tashi, kamar ƙasashenmu irin na Najeriya wanda ba su shirya sosai wajen tunkarar juyin lamari irin wannan ba. So da haka sai kuma a ƙarshe mu duba mu ga cewar a ƙarshe shin za a iya cewa Iran ko Amurka wacce ce ke samun nasara a yanzu, kuma wacce ce take da alamun nasara? To wannan mataki yana da wahala a ce akwai cikakkiyar nasara ga kowane ɓangare. Amurka da Isra'ila sun kai hare-hare masu tsanani, sun raunana wasu cibiyoyi, kuma sun nuna ƙarfin soja akan Iran. Amma lokaci guda kuma a ɗaya hannun Iran har yanzu tana iya kai farmaki, tana iya jefa kasuwannin duniya cikin fargaba ta hanyar mashigar ruwa ta Hormuz, kuma tana nuna juriya da bazata. Wannan ya nuna cewa a yaƙi irin wannan nasara bata ta'allaka ga yawan bama-bamai ko kai hare-hare ba. Saboda haka ilimin nazarin yaƙi ana bambanta tsakanin tactical victory da strategic victory, wato zaka iya samun nasara a fagen daga amma ka kasa cimma babban burinka na siyasa, da shi kuma hakan yana nuna rashin nasara. Saboda haka idan Amurka da Isra'ila ba su iya sa Iran ta miƙa wuya, ta sauya tsarinta, ko ta daina kasancewa babbar barazana a yankin Gabas ta Tsakiya ga muradansu ba, to nasarar da suka samu a fagen hare-hare ba za ta zama cikakkiyar nasara ba. Haka ma idan Iran ta tsallake burin maƙiyanta na yadda suke so su durƙusar da ita, to za ta iya ikirarin nasara ko da ta sha manyan raunuka da aka yi mata sakamakon hare-hare da kashe mata manyan shugabanni. Don haka abin da ya fi dacewa a ce shine rikicin har yanzu yana a buɗe ne, har yanzu babu wanda za a tabbatar da nasararsa. Nasara a nan za ta dogara ne kan wanda ya fi cimma manufarsa ta siyasa, wanda ya fi jurewa tsawon lokaci, da kuma yadda ƙasashen duniya da ra'ayin jama'a za su karkata. Tarihi ya nuna cewa irin waɗannan yaƙe-yaƙe wani lokaci wanda ya fi jurewa da hana maƙiyi cimma burinsa ne ake ɗauka ya fi cin nasara, ba lallai wanda ya fi ƙarfin makami ba. Saboda haka wasu sun rinjayar da cewar ƙasar Iran da matuƙar aka gama yaƙin nan a haka, to ita ce ta yi nasara, ba ƙasar Amurka.